Ni na tabbata a ciwon so bai da magani, wasu ya sa farin ciki, wasu ya sa asira azani. Ni ma ya riga da yayo tafiyar ruwa da ni, ban aure bayan da soyin jawo ni tuntuni. Ya jawo ni inda ban yi zaton za ya ja ni ba, ya so ya saka ni suman da ba za na tashi ba. Na yi gudu da zuciya da kafa ban guje shi ba, ban san yadda so yake sa wasu sun jiga ta ba. So baya da tausayi ya ratsa zuciya. Ni na sha ganin masoyan da suke a yanayi, sanda suka yi faɗa a ranar ba a nuna tausayi. Nan za a rabo a so zuci ta sauya ra'ayi, ba ji ba gani a nan so ya saka su laulayi. Wasu ciki su faɗi nan take ba za su tashi ba, wasu aka yi su magani ba su magana kansu ba. Wasu su samu raunuka zuci tana ta fargaba, wasu a lokacin a ƙarfi ba za a fi su ba. So ya zama waɗansu ta makar kifi da ƙugiya. Ni ma na baya so ba mu shiri da ni da shi, domin wani lokaci shi ya hana ni karsa shi. Sanda nake farin ciki shi ya saka ni yin fushi, har ya sani na yi kuka kuma babu murmushi. Da so yana da hankali da bai mana haka ba. Wasu sun yi bautar da ba za a yi musu ba, sun sare a haɗari idan ba su gane haka ba. Sun yi gwagwarmaya a so ba su san zai guje su ba. So shi ne ya sa waɗansu su tunkari rijiya. So shi ne yake sakawa wasu su ƙi cin abinci, sannan shi yake sakawa wasu su yi gamo da kunci. So shi ne yake sakawa wasu kuma su kasa barci. So shi ne yake sakawa wasu su ƙi cin abinci. Amma ga waɗansu can so ya da su a rana. Kullum su ta walwala adam ba a sarabo da juna. Su kwaso ya gyara halaye ina su babu kuna. Ni ma so ya canja wasu ɗabi'u dare da rana. In har ban da so mene ke iya ratsa zuciya.